Future tense, ko kuma mu ce simple future tense. Shine when we say future tense, we mean it's a tense that used to expresses something that will happen next. Ma'ana abin da zai faru a nan gaba. Shi muke amfani mu ce mu kira da suna future tense. Future tense simply means or used to show something that will happen in the future. Ma'ana yana nuna mana abin da zai faru a nan gaba. Shine akwai hint na future tense. Hint, ma'ana hanyoyin da muke bi ko kuma formula wadda muke gane future tense su ne guda biyu. Akwai will, sai kuma shall. Ma'ana da will da shall, da su muke amfani mu gane abin da zai faru a nan gaba. Then let's start with will. How are we use will? Ma'ana yaya muke amfani da will? Wannan shine abin da za mu fara understanding. Will ko da yaushe tana tafiya da abubuwa kamar haka. Ma'ana tana tafiya da pronoun he, kamar ka ce he will, ko kuma ka ce she will, ko kuma ka ce it will, ko kuma ka ce they will, they will. Ma'ana waɗannan abubuwa guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, ma'ana da su will take tafiya. Zai yi. In muka ce he will, zai yi kenan. Idan muka ce she will, za ta yi. Idan kuma muka ce it will, za ta yi abu mara rai, daman shi muke representing ɗin da it. Idan kuma muka ce they will, shi kuma yana nufin za su yi. Then secondly, will tana tafiya da you. Tana tafiya da you. Ita kuma you daman ta kasu kaso uku ne. Akwai you ta kai, akwai kuma you ta ke, sannan akwai kuma you ta ku. Kuma in aka ce za a ce you will, za ki yi, ai za ka yi. Haka kuma za a ce you will, za ki yi. Haka kuma in aka ce you will, haka kuma shi ma yana nufin za ku yi. Shi yasa in aka ce you tana nufin kai, you tana nufin ke, you tana nufin ku da yawa kenan. So in a sentence, how are we going to use this? Then a gida na biyu, kamar yadda muka ce you, akwai kuma ‘yar uwarta shall. Ita kuma shall ita kuma tana tafiya da abubuwa guda biyu ne kawai, I da we. Idan I will, sai in ce na'am, sai in ce I shall, sorry, I shall. Nan kuma sai mu ce we shall. Ma'ana haka ita kuma shall, ita tana amfani da I ko kuma tana amfani da we. Idan I, sai ka sa shall, idan we ne, ita ma sai ka sa shall. So let's put this into sentences. Sentences. Ma'ana mu sa a cikin jumla Sai mu gani ya za mu yi amfani da waɗannan abun nan ɗin. Idan ka ɗauki he, usually when you say he, za ka iya misali ka ce zai je kasuwa, sai ka ce he, I'm sorry, sai ka ce he will go to market. In ka ce he will go to market, zai je kasuwa, ma'ana zai je kasuwa. Wannan sentence ɗin da ka ce he will go to market ya zama statement cewa zai je kasuwa. Za kuma ka iya mai da shi tambaya, question kenan. Misali sai ka ce, sai ka ɗauko wannan will ɗin, sai ka ce will he go to market? Zai je kasuwa ne? Ka gani, will he go to market? Kaga wannan will ɗin sai ka dawo da ita farko, sai ta koma tambaya, ya zama question kenan, ya zama question. Then a gida na biyu za ka iya amfani da negative statement, ma'ana ka ce he will not go to market. He will not go to market. Wannan ya zama negative statement, ya zama negative statement. He will not go to market, ba zai je kasuwa ba. Haka kuma za ka iya shi ma sai ka mai da shi tambaya, ya tashi daga negative statement sai ya koma negative question. Sai ka ce will he not go to market? Shin ba zai je kasuwa ba? To wannan ka mai da shi ya koma negative questions kenan, negative questions. To duka waɗannan za mu iya mu mai da su sentence, mu yi sentence da su. Kamar yadda muka yi amfani da he, za mu iya mu zo mu yi amfani da she, mu zo mu yi amfani da it, mu zo mu yi amfani da kuma they. Misali mu ce she will go to school, sai kuma mu ce will she go to school? Haka kuma idan muka zo negative, sai mu ce misali kamar yadda muka ce he will not go to market, ita ma nan sai mu ce she will not go to school. Haka kuma in za mu mai da shi ma negative question, sai mu ce kamar yadda muka a nan muka ce will he not go to market, ita ma sai mu ce will she not go to market? To haka da haka za mu yi su har mu kammala dukkaninsu gabaki ɗaya. Then sai kuma mu tafi maganar you a gida na biyu na you. Misali sai mu ce, sai mu ɗauko you, misali mu ce you will attend the party. You will attend the party. Za ka halarci party ɗin. Misali shi ma za mu iya mu mai da shi wannan in muka yi haka ya zama normal statement kenan, ya zama statement. Za kuma mu iya mai da shi tambaya, sai mu ɗauko wannan will ɗin, ita ma sai mu ce, sai mu ɗauko you ɗin mu mai da ita gaba, sai mu ce will you attend the party? Will you attend the party?
Za ka halarci ko za ka je wajen party ɗin ne? Kaga nan ya zama questions. To haka kuma idan za mu zo mu yi amfani da negative, mu ce ba za ka je wajen party ba, sai mu ce you will not attend the party. You will not attend the party. Kaga nan ya zama you will not attend the party, ba za ka je wajen party. Kaga ya zama negative statement. Haka kuma idan shi ma za mu mai da shi tambaya, sai mu ɗauko wannan, sai mu ɗauko will. Will you not attend? Will you not attend the party? Will you not attend the party? Ba za ka je wajen party ba. Kaga shi ma nan ya zama kuma negative questions, ma'ana ya zama negative questions, ma'ana na tambaya. Then su ma wannan you ɗin, kamar yadda muka ɗau, mun ɗauki you guda ɗaya mun ce you will, to haka ma in ke ce ita ma za mu ce you will, idan ku ne su ma za mu ce you will. Mahallin shahid dai, abin da nake so a fahimta, da he da she da it da they ana sa musu will. Haka kuma da you ta kai da you ta ke da you ta ku, to su ma duk ana sa musu will. Then yanzu sai mu tafi gidan shall. Shall, shall. A gidan shall shi kuma misali shi ma sai mu ɗauki, mun ce shall dama tana amfani da I shall. Sai mu ɗauki misali number one, sai in ce I shall finish, I shall finish the work. I shall finish the work. I shall finish the work. Kar ka ce work, is work. I shall finish the work. Zan kammala aikin. Kaga wannan ya zama statement. Sannan kuma shi ma zan iya mai da shi tambaya, sai in ɗauko shall ɗin. Sai in ce, shall I finish? Shall I finish the work? Na kammala aikin? Kaga shi kuma wannan ya zama mene? Ya zama questions. Ya zama tambaya. Then su ma kuma za mu yi amfani da negative. Misali, in ce ba zan kammala aikin ba, sai in ce I shall not. I shall not finish. Ba zan gama aikin ba ko? I shall not finish. I shall not finish the work. I shall not finish the work. Ba zan gama aikin ba. Sannan kuma wannan ya zama negative statement. Za kuma in iya cewa in ɗauko in mai da shi kuma negative, misali in ce shall I not finish? Shall I not finish the work? Shall I not finish the work? Wannan ya zama negative questions. Ma'ana ya zama negative question cewa ba zan kammala aikin ba. To shi ma haka yake kasancewa. Haka idan muka ɗau we, ita ma za mu iya mu ce we shall misali mu ce we shall write the letter. We shall write the letter. Za mu rubuta wasiƙar, ko kuma let's say a letter kawai. Za mu rubuta wasiƙa. We shall write a letter. Za mu rubuta wasiƙa. Shi ma za mu iya mai da shi tambaya, mu ce shall we write a letter?
Za mu iya mu rubuta wasiƙar? To, haka misali, wannan ya zama statement, wannan ya zama questions. To haka shi ma kuma za mu iya sai kuma mu yi su gabaki ɗaya da negative. Mu ce misali, we shall not write, we shall not write a letter. Ba za mu rubuta wasiƙa ba. Shi ma sai mu iya cewa kuma shall we not write a letter? Shall we not write a letter? Ba za mu rubuta wasiƙar ba. Kaga wannan ya zama mene? Negative statement. Wannan kuma ya zama negative questions. I hope you understand. So this is how we are using it always. Akwai kuma short form ɗin shall da will. Duk kowane lokaci idan ka ga an yi maka LL guda biyu, an ɗan yi apostrophe, suna nufin shall ko kuma ma'ana ko dai shall ko kuma will. In dai ka ga an yi LL guda biyu, an ɗan yi apostrophe a sama, to ana nufin shall ko kuma ana nufin will. Idan kuma negative ne, negative shi kuma sai a ce ma'ana sai a ce won't, sai a ɗan yi apostrophe haka, sai a ce won't. Won't yana nufin will not. Ko kuma kaga an sa shan't. Shan't shi kuma yana nufin shall not. Wannan shine yadda suke. Akwai kuma in kaga an yi D haka, ita kuma tana nufin would ko kuma should. Ita kuma sai a ce idan wouldn't ne, sai a ce, sai a yi haka, ya koma would not, would not.